Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ni jirgin ƙasa ne, idan ba duk wanda ya shiga hanya ta sai na markaɗe shi ba, Allah ya tsina.
Ba na gayya wajen kayar da maki.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba fa.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun wannan shekara. Ramadan Karim daga kamfanin Sultan Film Factory.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta.
Ko larura ta iska, shafar aljanu, wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin N'Djamena. Jama'ar da suke N'Djamena, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin N'Djamena. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na kamu da soyayya ni ban ga zama ba, rai da ruhi ƙaunar ki suke yin duba. Wace ce ke in ganki in bar kuka? Dan idan kika bar ni zan rayu ne kamar ba ni ba.
Wace ce ke gaza ganewa? Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi, kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, gashi sona da kaifi, kuma na rasa wace ce ke, wace ce ke.
Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. Laifi na yi miki za na zo gare ki na tuba. Tunda kin ga aka
Me zai sa ta gayyace ka sannan ta saka maka da irin wannan abin?
Kuma dai menene, yanzu ba shikenan ta faru ta ƙare ba?
Kana nufin wai ka haƙura da ita kenan?
To anti, ya zan zauna mace ta dinga jana a ƙasa sai ka ce wani kayan wanki?
A'a, ka bari ku haɗu da ita tukun sannan ka ji me za ta faɗa maka.
Duk fa tana yi min wannan abun ne fa kawai saboda ta ga ina santa. Ya zan zauna kawai da saboda ina santa ta dinga bani wahala?
Yanzu kana nufin duk wahalar da ka sha tashi a banza kenan?
To anti, ya zan yi? Ai daman faɗan da ya fi ƙarfin ka kawai kamar da shi wasa.
To yanzu in ka maka abinci?
Anti, ba na jin yunwa. Kawai ina ta tunani da lissafin hanyar da zan bi na rama abin da wannan yarinyar ta mun ne wallahi.
To ko wurin Sharukan za mu tura ka ne, in ya so sai ya koya maka lakanin sace zuciya ya mace. Kai ma ka dinga wajijjiga ta kamar kamar yadda ta wajijjiga ka.
Anti, kuma ana Ana maganar wannan, kina wani maganar Sharukan.
Ala mai zobala. Ni kan na fi ka takaicin wani abin da aka yi maka. Ai gwamba ba wasa bace wallahi. Kai. Wannan yarinya tana wahalar mu da ɗan uwa.
Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani, fito, fito.
Wai wannan ya kawo kuɗin nan nasa kwa Ballu?
Manya-manya gatan wasa.
Ha? Ruma ke. Ta iya kira na da kowane suna tunda yanzu kawai ta riga ta gama da ni.
A'a, to ni kuma me nawa a ciki?
Ba gashi ta koya miki kina gaya min sunan da ranke yake so ba.
To shikenan, Allah ya wuce zuciyarka. Yanzu dai na zo maka da labarin da zai sa zuciyarka ta yi sanyi ka manta da wannan abu.
Wani labari ne?
Albishirinka.
Goro.
Mutuniyar ta zo.
Tana yi.
Tana gidanmu.
Wai wace ce ke?
Ta iya zuwa ki gaya mata cewa ba ni da lokacin ta. Na yafe mata.
Don Allah kar ka min haka. In ka fa min haka kamar ka watsa min ƙasa a ido ne.
Kuma ba haka ba. Na gaji da yadda yarinyar nan take ta maula da ni sai ka ce ƙwallo. Sa na fata na tashi daga garin nan na je har garin Gombe.
Na dawo ba tare da na ganta ba, ba tare da ta yarda mun haɗu ba. In kin je sai ki ce mata yanzu garan nata ya waye. Ni ma na san da yake mun ciwo.
Inna lillahi. Haka za ka mu?
Kamar yana haka zan miki. Ruma. Ki yanzu ai ko ke kya mun faɗa ai. Haba Ruma. Ko dai Ruma. Shikenan, da gobe yake so ai. To amma me dalilin da yasa yarinyar nan za ta kira ni har Gombe kuma ta wulaƙanta ni?
Gaskiya dai, kuma yanzu ta ce tana son magana da kai. To me take so ta faɗa maka?
Ai shi yasa ma gaba ɗaya na ƙi sauraron ta.
Amma ina ganin da ka saurari hanzarinta.
To idan kuma na saurare ta ta yi convincing ɗina fa?
Sai ka gaya mata yadda ka ɗauke ta da muhimmanci, ka ɗauki soyayya da muhimmanci. Don haka ta cire tsoro, ta cire wasa a cikin lamarin har ku kai ga yin aure.
Kuma fa haka ne. Za ta iya yiwuwa ta yaka ne domin ta gyara kuskuren abin da ta aikata. Ta ba shi haƙuri.
Kamar a tafa yake gun sauyin salo.
Ba da. Zan jarraba mu gani.
Hai, hai, wace ce, wace ce?
Manya-manya maganin ƙanana.
A'a. Ruma Ruma yau kuma?
Ai mana.
Dalili.
Saboda yadda kake jawo haɗaɗɗun mata aji. Ai kaga dole a kira ka da wannan sunan ko dai biko ka zo.
Biko kuma?
Eh mana, saboda ka san irin waɗannan matan sai ana yi ana ririta su.
Hujja.
Saboda suna da wahalar samu irinsu. Kaga idan ka rasa su ba lalle ba ne ka samu madadinsu.
Amma a wasu lokutan rabuwa da su shine abin da ya fi komai daɗi wallahi.
Ha'a. Wai ya na ga kamar yau ana nema a ji kanku ne kai da masoyiya.
An riga da an jima. Ruma, a duk lokacin da kika ga kwaɗo ya fito daga cikin ruwa ya faɗa wuta, abin da yake cikin ruwan ne ya fi na wutar zafi.
Kamar ka manta da wani abu da ake cewa duk lokacin da masoyi ya furta soyayya a cikin farin ciki, to idan fa ya dawo ya furta ƙiyayya a cikin ɓacin rai, to ba gaskiya ba ne, ɓacin rai ne kawai.
Gaskiya ni dai ban da ni. Kun riƙe wannan. Idan kun haɗu da ita ki bata, ki ce mata bana buƙata.
To me zai hana yadda ta baka kai ma ka maida mata da kanka? Ai ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Saboda wallahi kwata-kwata bana buƙatar san ƙara ganin ta a rayuwata ko kaɗan.
Hmm?
Yes. Na tsana ganin ta wallahi.
Ikon Allah.
Na tafi amma. Na tafi Ruma.
Lokaci yana zuwa inda
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ya ne?
rai da rabo.
Wallahi lafiya ƙalau.
Sai yanzu?
Wallahi kuwa na ɗan tsaya wani guri ne ban ƙarasa.
Okay.
A yau ga na manta ban faɗa maka ba.
Na.
Jiya wannan ta zo neman ka kuma ta daɗe ma tana jiran ka ba ku haɗu ba.
Wa Ruma?
A'a, wadda da kuke saɓani da ita.
Ko me baka saƙon nan?
Eh, ita.
Amma me yasa baka kira ni ba?
Eh to gaskiya ta faɗa min cewa kun samu matsala ne shi yasa ban kira ka ba, ban ɗauki wani abun wannan ba shine yasa. Oh, ga ko da yanzu kana ciki ne wai.
A ba haka ba ne, kawai ina mamaki ne akan yadda aka yi ta zo nema na.
Eh to gaskiya ni ma na yi mamaki, amma dai na ga yanayin ta akwai damuwa sosai gaskiya. Wataƙila ko ta da na sanin abin da ta yi ne shi ne yasa.
Bata baka wani saƙo ka ajiye min ba?
A'a, ta taimu kawai ta tana gidan yaya Hafsa wai.
Ok, gidan an tafsa?
Eh, nan ta ce.
Ok, to ba da na gode.
Bravo Master.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne, in ya zo a yanzu ma
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
za.
Ta zo kuwa?
Wa?
Wace ce za ta zo nema na kuwa?
Kun yi da ita? Za ku haɗu da ita ne a nan?
Kina dai nufin bata zo ba.
A'a, ai Hamsa ita ce idan ta zo ta zo, in ba ta zo ba ta zo ba.
Wai wace ce ke?
A baka tambaye ni nasara ta da ne ba a jarabawa.
Na miki magana ni aiki yana can ya tara mun a shago kuma kina min magana jarabawa.
Ba a'a, ka saurara mana.
Ka ga da ba dan aiki ne da kai jingin ba, aiki ne a gaban ka, da sai in gaya maka yadda muka yi da mutuniyar taka.
Wai wace ce ke?
Kika ce bata zo ba.
Ai abin da yasa na ce maka bata zo ba saboda bata ce min ta zo neman ka ba. Ka ku ai ba ce maka ta zo ba ko? Ko ta zo neman ka ba.
To, yanzu dai me ta ce miki?
Alamin kenan. Ai na zata ka haƙura. Ashe har yanzu kana ciki.
Ina alkhairi ce. Allah ya samu dace.
Sai an jima.
Allah ya samu dace.
Baban soyayya kenan. Ai daga yanzu sunanka Sharukan, na canja ma suna, na maka lakani da Sharukan. Ya? Tittul fagalhe. A shakka.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Al'amin, yanzu hotona za ka yi haka? Kai ne fa namiji farko da na taɓa ɗaukan hotona na bashi, amma yanzu duba abin da kake yi. Hotona za ka yi haka?
Dan Allah ki ya isa, ya isa. Ki yi haƙuri don Allah. Na tabbata za ki mun uzuri. Duba da yadda kike ta mola da ni tamkar wata ƙwallo.
Tun da ka zaɓi kai akan hotona a hanyar yanke soyayyen da yake tsakaninmu, na gode wa Allah da ban zamanto mai cin amanan ƙauna ba.
Ya za ki ce haka? Ya za ki ce haka? Ba cin amana ba ne. Ban san yadda zan sa kaina ba ne. Shi yasa ni ke ɗin ce ni na kasa gane. Ki daina kuka. Ki daina kuka. Ina zuwa don Allah ki tsaya tsaya. Je na kuka, ina zuwa.
Bravo Master.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya. Nufi na
Yawwa Ruma.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi Ruma, wani taimako zaki mu.
Me kuma ya faru?
Dan Allah zuwa zani mu je ki bawa wannan yarinya haƙuri, wallahi ta zo ne na yaga hotonta ba tare da na san tana gurin ba, kuma shine ta zauna take ta kuka a gurin, dan Allah.
To kai ba ka ce ka rabu da ita ba? Ai kawai ka ƙyale ta ta ci kukan da ta haƙura sai ta bar shi haka ko?
Kima fa kin san ba zan iya ba wallahi, ɓacin rai ne na yasa kawai na faɗa. Ba zan iya rabuwa da yarinyar nan wallahi.
So kun shi da sabo.
Allah Allah ki taimaka min waje ki ba ta haƙuri.
To dai yanzu matsala ta guda ɗaya shine fita za mu yi da mama.
To yanzu me abin yi?
Solution ɗin shine kawai ka je ka samu Anta Hafsa, ita za ta iya taimakon ka.
Gaskiya ne wannan shawarar ta ki ta yi. Haka za a yi. Ki gaida maman da Allah, bari in maza kin ji?
So kun shi da sabo kamar a tafa yake gun sauyi.
Haba. Kawai dan kun samu matsala da ita, kawai sai ka zo ka cin ɗau kafa in tafi jin ba ta haƙuri. Ba tare da mijina ya sani ba, kai ka san baya gari.
To, ki kira shi a waya mana dan Allah ki gaya masa.
In kira shi a waya? Ga wayan nan. In kira shi kai sai kai masa bayani da kanka.
Ni anti ai ya kamata ki taimaka.
Haba, na rasa irin wannan abu naka wallahi tallahi. Eh, kai yarinya nan ba aurenta za ka yi ba. Duk ka bi ka damu kanka, ka dame mu, baka san gidansu ba, baka da lambar wayarta, amma duk ka bi ka addabe mu, ba mu da kwanciyar hankali.
Wace ce wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake, wace ce ne? Ban san ki ba, kawai yaban ki nake.
Ah! Inna lillahi. Ah! Ah! Ah!
Wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake.
Gaskiya abin da akwai ciwo. Wai shin Al'amin da Ruma da masoyiya, waye ya fi son ka ne a cikinsu?
So kun shi da sabo.
Magana gaskiya, a wancan lokacin ban san Ruma sona take yi ba.
Kamar a tafa yake
Tana shigowa cikin lamurana ne. Sannan kuma ita kaɗai ce masoyiya take shiga cikin lamarinta Sai kuma ya Anta Hafsa.
Wace ce ne?
Ko kuma dai saboda masoyiya ta ɗauke maka hankali shi yasa ka kasa fuskantar Ruma tana son ka. Amma a yadda na fuskanta a cikin labarinka, dama tun can Ruma tana son ka.
Wace ce ne?
Eh to, gaskiya abin da ban da tabbaci akai.
Bari zan je ofis.
Baki tsaya kin ji ƙarshen labarin ba.
Eh, zan dawo.
To idan gaskiya ne babu munafurci a ciki, me yasa ba za a tsaya a ƙarasa labarin in ji ba? Baka bani amsa ba.
Ruma, duk abin da zan gaya miki ba lallai gamsar da ke ba.
Ai shikenan, tunda ita ta aminta da kai, ta yarda da kai, ai shikenan.
Tashi. Sallama na zo ne miki saboda zan tafi.
A sauka lafiya.
Kafin in tafi akwai tambayar da nake so ki amsa. Ko menene yasa aka kasa bayyana mutuwar Kaltum a mujallu ko a jaridu?
Mutane dubu nawa ne suke mutuwa ba a ganin su a jaridu ko wani abu na sadarwa.
Idan aka yi la'akari da cewa ita shahararriya ce 'yar fim, waɗanda labarinsu na sirri ma bai fiye ɓuya ba, ta ya za a ce wannan labarin ya ɓuya? In hakan ta faru lalle da lauje cikin naɗi.
Wataƙila don ta daɗe da barin harkar ne. Sannan kuma mujallar da ke buga labarin 'yar fim wata-wata take fita. Kuma sannan yau kwana nawa da faruwan al'amarin. Sai ka bari ka jira idan ta fito mujallar ka gani idan ba a buga ba ko an buga.
Ke ko wannan wani irin kusanci ne da ke da ita da har aka iya zuwa aka labarta miki abin da ya faru tamkar a gaban ki aka yi?
Sai ka bari sai ran da ka zama ɗan sandan leƙen asiri sai ka tambaye ni, ni kuma zan gaya maka duk abin da kake so ka sani.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Ba mu da lokacin ɓatawa yanzu. Tunda na samu na riga da na binne ta, to dole mu gaggauta ɗaukar mataki na gaba.
Tsawon lokaci muna mafarkin tarewa a gidan nan, wata da watanni muka ɗauka wajen gina shi. Mun shirya zama a ciki a matsayin aljannanmu. Ashe ba mu sani ba nan ne kabarinta. Na gode Allah a zamana da ita. Ban taɓa cin amanarta ba, ban taɓa fitar da sirrinta ba, ban taɓa yi mata ƙarya ba. Mutuwa me yasa baki bar ta kin ɗauke ni ba?
Ke ma ɗan baki da tabbacin ci gaba da rayuwa. Matuƙar wannan mahaukacin yana a raye. Domin zai ci gaba da farautar ki har sai ya ga bayan ki, kamar yadda ya ga nata bayan.
Ai ko zai ga bayana, sai na fara ganin bayansa. Na ɗauka wa 'ya amana ta fansa.
Shi yasa na ce miki ki daina yin kukan. Kawai mu shirya wa ɗaukar mataki na gaba.
Ruma,
Ki zo, ki zo,
na rantse da Allah kazan nan ta yi daɗi Ruma.
zo gani.
Wannan wai santi ne ko kuma yabo ne?
Yabo ne mana. Magana gaskiya, wallahi na daɗe ban ci lafiyayyen gashin kaza irin wannan ba. Yajin yayi, magin yayi. Wallahi kowa ya gasa kazan nan ko.
Ai kuwa ka yi wa kanka kuma ka ci taliyar ƙarshe.
Me yasa?
Ai sai dai daga yanzu kuma idan waccan 'yan sandan ce za ta dinga kawo maka. Dan ni kuwa haram giya a gidan liman.
Ba damuwa. Sai ki gaya min a inda ake siyowa, zan dinga zuwa in siyo da kaina in ci.
Sai dai in wacce ta dafa kazan da kuma yajin da kake ta santi aka ita za ta kawo maka sai ka siya.
Wace ce? Wai kina so ki ce min wai ke ce kika yi wannan gashin?
Da an tafsa ta ce maka ni gwana ce a wurin sarrafa girki. Baka yadda ba kenan ko ka tsata kawai faɗa ta idan ta burge.
Magana gaskiya Ruma, in dai ke ce kika gasa kazan nan, wallahi kin gama haɗuwa. Kin san me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana iya auren mace saboda abu huɗu. Wannan daɗin girki yana ɗaya daga ciki.
Ita kuma 'yar sanda a me ta gama haɗuwa?
A jin labari ne, amma dan Allah ki iyale naka. Ki bari na samu na more wa kazan nan, na siɗe ta tas, na mori daɗi na a jikina, kin ji?
Wannan dai matashiyar kaza Hausa ce, idan kuma gobe ma kana buƙatar wata sai in kawo maka ita.
Godiya nake.
Kaga sai hambaɗa wannan abin kake gashi ɗan kura da wani.
Ki mai da hankali, addu'a ki kara yi, kariya ga masu bakin iyaye.
Ji wallahi kai. You deserve, you deserve.
Addu'a ce ki sani, makamin momini duk wani.
Babu tabbas, amma ga barista can yana ganawa DPO. Idan ka yi sa'a za a iya ba da belinka.
Na gode.
Ba ni za ka godewa ba. Yallaɓai da kake zagi a baya shine tausaya maka kuma ya shiga magana.
Na daina kuma ba zan ƙara ba.
Wannan kaɗai bai isa ba. Dole akwai sharɗin dole sai ka yi alƙawari. Sannan za mu ba da belinka.
Allah ya sa ba na kuɗi ba ne, domin ba ni da su, kuma ba ni da wanda yake da su. Sannan kuma ban ba kowa ajiya ba.
Bayan kuɗi sai ka samu makusancinka wanda zai karɓi belinka.
Ni almajiri ne, bara aka kawo ni garin nan tun ina yaro. Kuma malaminmu ya daɗe da mutuwa.
Amma dai ba daga sama ka faɗo ba ko? Sai ka nemo 'yan uwan naka da suka sa ka baras.
Wallahi yallaɓai, a yanzu haka ban san inda zan gansu ba.
Ki sani makamin momini duk wani
Me yasa kika ajiye bindigar da na baki?
Me zan yi da ita?
Kina buƙatar ta domin ɗaukar fansar uwar ɗakin ki ko kuma ke ki kare kanki.
Ai ban iya harbi da ita ba.
Ah, wannan abu ne mai sauƙi. Zan koya miki dukkanin hanyar da zaki bi ki iya.
Kai kuma fa?
Kin fi ni buƙatar ta. Domin ke za ki zauna a gida, ni kuma zan fita farautarsa.
Idan kuma ya ritsa ni a gida ni kaɗai fa?
Shi yasa yake buƙatar bindigar. Tunda ai shi wuƙa yake amfani da ita. Kin ga kafin ya zo gare ki, za ki wular da shi. Ina mukullin gidan? Zan raba su biyu. Zan riƙe ɗaya, ke ma zan baki ɗaya. Ko da yaushe gidan ya dinga kasancewa a rufe. Zan dinga fakewa daga nesa. Ina kallon dukkanin wani motsi na wanda zai zo gidan. Idan kuma wani abun ya sa dole sai kin fita, to kina da mukulli a hannunki. Ni ma kin ga idan zan shigo, ina da nawa mukullin.
Idan za ka shigo ta ya zan san kai ne? Ta ya kuma zan san wani ne daban yake ƙoƙarin shigowa?
Idan ni ne, Zan dinga jefa tsakuwa sau uku a kwanon wannan gidan. Yayin da kika ji haka, kin ga baki da damuwa.
Amma ka san zan kasance cikin kaɗaici da damuwa daga ni sai gawarta a cikin gidan nan.
Dole haka za mu yi. Ba ma da wani zaɓi sama da haka. Ki zauna a cikin gidan, sannan ki dinga kashe dukkanin wasu fitilu. Kada ma wani ya san da akwai mutum a cikin gidan da yake rayuwa.
Amma da gaske idan mutum ya mutu yana dawowa ya dinga yin fatalwa ya dinga tsorata mutane?
Ai ni ban yarda da fatalwa ba. Amma ban san ba ko ke kin yarda da ita. Amma lallai ki sani cewa ni ɗin nan sai na zama wa Oscar fatalwar bebi. Zan shiga gari na bibiye sa har sai na ga bayansa na kashe shi tukunna. Zuciyata za ta samu salama.
Wace ce wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake, wace ce ne?
A'a, ina kafa ta yi lafiya ma, gashi kusan ina iya motsa ta, kuma ba dai wani matsala dai gaskiya.
Ban san ki ba, kawai yaban ki nake, wani sirri ba ne.
Shikenan, to na gode.
A rashin sa sai ya saka ka
Ya jikin naka?
Ranki ya daɗe, lafiya lau.
To Allah ya ƙara sauƙi.
kamar a tafa yake gun sauyin.
Amin amin. Ina ganin ma akwai yiwuwar zuwa gobe ko jibi. Gobe dai ina sa ran dai zai wahala mu wuce gobe asibitin nan. Dan gaba ɗaya ya gundure ni, baki ga yadda na zama ba.
Shi yasa na ce bara in dawo in ji ka ƙara samun labarin.
To, kin ce za ki kai ni na gagawarta. Ranki daɗe, gashi har ana shirin sallama ta gobe ko yau ko jibi. Baki kai ni na ga gawarta ba.
So nake na ji ƙarshen labarin. Kuma sannan me yasa ka damu sai ka ga gawarta?
Saboda ina jin wani abu a jikina ne.
Me kake ji?
A raina ne nake ji kamar idan na ganta za ta iya min magana.
Amma ka taɓa jin wanda ya mutu ya yi magana?
Jikina ne yake bani haka. Ban kuma san me dalili.
Lokaci yana zuwa.
Kawai ka gaya min ƙarshen labarinka.
Ƙarshen labari na fa bai da daɗin sauraro.
Kada ka damu. Ina son in ji haka.
Babu.
Wace ce ke? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo
Na kwana baba.
Lafiya lau, tashi lafiya.
gani, fito, fito, fito ki tarda ni, ki bani
Yawa.
Alamin.
maganin abin da kika sanya.
To, baba.
Me yake damun ka ne kwanan nan nake ganin ka a haka?
Wallahi baba. Lafiya ƙalau, kawai dai aiki ne wallahi mama.
Ko ni ma Umma, kwana 2 na ga yana ramewa, uwa ba shi da lafiya.
To ai shine kuma ka ce aiki. Kuma na ga da yanda ka ɗauki aikin naka a baya da muhimmanci, yanzu baka ɗauke shi ba, Al'amin. Dan Allah Al'amin, ka dawo cikin hayyacinka. Ka nutsu ka ringa riƙe sana'arka da muhimmanci dan Allah. A tashi a tafi ko? Yawwa, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Kar a manta, kin ji? Yawwa, Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare. Al'amin.
Nawa?
Ka koma tunanin ne?
A'a, ba tunani ba ne, kawai dai bacci bacci nake ɗan ji.
Bacci kuma Al'amin? Gari na wayewa maza su tafi nema, kai kuma ka ce bacci kake ji Al'amin. Maimakon ka je ka shirya ka zo ka tafi shago.
To mama, bara in je sai na shirya.
To na bari.
Kin sani cikin
Sai an jima.
To.
tunani. Wai wace ce ke?
Wace ce wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake, wace ce ne? Ban san ki ba, kawai yaban ki nake, wani sirri ba ne. A rashin sa sai ya saka ka mutu, so shi da sabo kamar a tafa yake gun sauyin salo.
To, Allah ya sa rabuwar shi fi alkhairi.
Amma Ruma, ina yi wa yarinyar nan ne wani irin so wanda ni ban taɓa yin irinsa ba a rayuwata.
Kenan ba ka haƙura ba?
Amma ban haƙura ba, ya zan yi tunda ta ce ba ta so na? Yaya zan yi da abin da ya fi ƙarfina?
In ma ban haƙura ba, ba ƙara dawowa za ta yi.
Kai ko za a karnuka yabanta ba za na sauya ba.
To. Ni dai yanzu ba ni da abin da zan iya cewa sai dai na baka shawara. Duk lokacin da zaka sake soyayya ko kuma duk lokacin da zaka yi soyayya, ka tabbatar wannan soyayyar ta Allah da Annabi ce. Idan ka san babu Allah a cikinta, to kar ma ka fara ta. Saboda duk abin da aka fara ba Allah a cikinta, to za a ƙare fa da wayyo Allah.
Wace ce ne? Wace ce? Wace ce ne? Zan ta addu'ar da mai shirin ya raba ni da ke.
Gaskiya ne.
Na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na rayu da ke. Da ban san so ba sai da na fara yin sarki.
Mama. Mama, baki ji ƙanshi ba ne?
Na fito?
Wallahi Allah mun shirya. Ya kika gani na yi?
Masha Allah, kai kyau.
Godiya nake, mama. Bara mu lallaba mu ji.
To, Allah ya Ubangiji ya da kai lafiya.
Amin mama.
Allah ya tsare.
Amin mama.
Canjin ra'ayi wata soyayyar ta saka ka faɗa wa laulayi. In ka riƙe amanar so a nan gaba ka
Sunana Zillaziya.
Sunana Al'amin.
To, da farko dai ina yi maka lale marhaban da ka samu dama ka yi tattaki ka kama ziyara. Kuma ina fatan ka yi farin ciki da ganina.
Masha Allah.
Yanzu kafin na baka dama ka baje kolin abin da yake cikin zuciyarka, zan so ka kaddara nan gidanku ne. Sannan kuma ka buƙaci duk abin da kake so, ni kuma insha Allahu zan gabatar maka shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kana buƙatar abin sha ne?
Iya haka ma na gode.
Abin sha kamar wani iri kake buƙata?
Shikenan, ba komai. Kawo min ko menene ba.
Ai ka san abin shan suna da yawa. Kamar koko, zoɓo, juice, ice cream, yogurt, fruit salad, kunun aya, kunun gyaɗa, kunun tsamiya, kunun kanwa ko ma tea.
Kawo min iya shayi kawai ya isa.
To, shi shayin yaya kake son shi? Da madara kake so ko kuwa iya Lipton kawai kake so a ciki?
Ka kawo min da madara.
Wata iriyar madara? Fresh milk kake so ko kuma madarar shanu? Ko ta ruwa ko kuma ta gari?
Kin san me nake so da ke? Ki je ki kawo min iya ruwa kawai ya isa.
To, ruwa wane daga ciki kake buƙata? Ruwan famfo ko na rijiya da ake janyowa ko na burtsatse? Ko pure water kake so ko kuma dai na jarka kake so? Sannan akwai mai sanyi, akwai mara sanyi ko kuma wanda ya ɗan fara sanyi bai yi yawa ba sanyi.
Yanzu na baki dama, duk wanda na samu a ciki je ki kawo.
To, abinci fa?
Kawo min iya shinkafa.
Akwai 'yar gwamnati, akwai kuma 'yar Hausa.
Yes, you can!
Sannan white rice ko fried rice ko kuma jollof rice.
So ki kawo min, ki je wacce kuke da ita kawai ki kawo min.
Wani irin kuma nama kake buƙata? Zabo ko na ɗawisu ko kuma 'yan shila ko kaza? Na agwagwa kake so ko kuma na talotalo ko rago ko kuma akuya ko saniya ko raƙumi?
Ki je ki kawo duk wanda ya samu.
Ina fata dai ban gundure ka da yawan tambayoyi ba. Duk wannan abin da kaga ina yi, ina yi ne domin in samu sansani na musamman a wajenka tun kafin na zama mata a gare ka.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah kaɗan jira ni kaɗan, ina zuwa.
Amma yarinyar nan ta cika cikakkiyar yan rainin hankali. Amma shin ita ma ta yi maka ko kuma ya ka ƙare?
Ke ma kin san ai ba za ta yi min ba.
So wajen wa aka kai ka kenan?
Tun farko abin da na gaya maka kenan. Ka so mace don kyakkyawan nasabarta da nagartar iyayenta ko kuma gidansu. Eh, amma kawai ka ga mace ka bi ka zauce ka gigice a kanta. Me amfanin haka?
Yanzu na ajiye makamai na, na ajiye komai. Yanzu mai addini nake nema na samu na aura wallahi.
Da na tabbata da gaske kake, da akwai wacce zan haɗa ka da ita.
Wallahi anti, ba zan baki kunya ba. Ko ya take ko gatso ce wallahi zan aure. In baki kunya.
Shikenan Alamin. Ni da kaina zan shirya in kai ka. Amma fa Ba fa kyakkyawa ba ce. Tana da riƙo da addini da kuma gaskiya, kuma gidansu dattijawa ne na ƙwarai.
Wace ce ke?
Zan yi maleji a haka.
Ka ji abin da na gaya maka, ba fa da gaske kake wani maleji.
Wallahi da gaske nake, wallahi ba.
To me da kiran maleji kuma?
Zan aure ta to.
A'a. Je kawai ka je kai tsalle ka dire ka bani kunya.
A'a, zan aure ta wallahi.
Yawwa, haka nake son na ji. Allah dai yanke maka wannan tsilla-tsilla.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Ko ke kamata ki shiga gaba. To shiga.
Na dai gaya maka.
Wanda zai hana.
Amma fa ina gaya maka, idan muka je da yarinyar nan ba mai kyau bace ba, mummuna ce kuma gurguwa ce. Gurguwa ce sosai, amma kawai dai matsalar guda ɗaya daɗinta shine tana da gaskiya da riƙon amana. Za ka iya?
Zan iya.
A'a, ko ma ba zai iya ba ma, dole ma ya iya, saboda kafin ɗauko sai na ne masa gargaɗi kuma ya amince ce ya yarda, don haka kan mu je ka wulaƙanta ni. Ka bani kunya.
Ba magana, ba matsala, ba damuwa Allah ya
Angon gurguwa na waje na.
Barka. Sunana.
Lafiya? Shugaban 'yan tunani, yanzu kuma tunanin me kake yi? Zace.
Ji ne kawai nan ɗin kamar gidan su masoyiya kuka kawo ni.
Nan ɗin?
Yi wallahi. Ganin ta ne kawai a bayana har za ta gaya min sunanta, kawai sai na ji kin yi min wannan ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu kana nufin ta cikin gurguwa ka fasa ganin ta kenan?
Yes, you can. Gaskiya dai kam dai wallahi ba zan iya cin amana yarinya.
To shi kenan, ta kwana gidan sauƙi, bari shiga in cewa an tafsa kawai ta fito mu tafi. Amma dai kai dai kana buƙatar addu'a. Wallahi kana buƙatar addu'a.
To, nagode.
Lover boy, ina zo.
Kawai ku bar ni, kun ishe ni da tambaya.
Wannan shine ƙarshen labari na.
Kuma tun daga wannan lokacin ba ku sake haɗuwa ba?
Nufi na Allah ne.
Da mu sake haɗuwa ba sai a restaurant ranar da aka kashe ta.
Shin za ka iya gaya min me ya faru tsakaninku kafin a harbe ta?
Na shigo restaurant ina cin abinci, kawai sai na ga motar ta ta faka.
Bravo Master.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Yallaɓai, an biya kuɗin abinci. An biya ma kuɗin abinci.
Waye biya mu?
Ga ta can.
Mayar mata kice mata su.
Wace ce ke na gaza ganewa?
Ke ba na ce ki daina bibiya ta ba, ki fita daga cikin harkata?
Ka yi haƙuri, Al'amin.
Ke ce wacce ya kamata ki yi haƙuri ki fita daga cikin rayuwata.
Na so a ce ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka, saboda kowane lokaci zan iya rasa rayuwata.
Wace ce ke?
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah.
Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Na aikata kuskure mafi girma na kawo kaina gidanki. Na sake aikata wani kuskure na jahiltar tunaninki da na yi. Amma ko ba komai, ina miki godiya saboda na koyi wani salon makirci daga gurinki.
Tun da nake a rayuwata, babu wanda ya taɓa kirana da suna makira. Amma ka burge ni. Ba don kai yaya ƙawata ba ce, da mun sha soyayya. Ina za ka je? Muna tattaunawa kuma ina jin daɗin kasancewa tare da kai.
Hakan bai mun ba. Zan tafi ne saboda na tuna ina da wani abu mai muhimmanci da ya kamata a ce na gabatar. Ya fi kasancewa da ke muhimmanci.
To yanzu ina za ka je?
Zan je wani guri ne don in tabbatar da wani zargin da nake.
Ba tambayar ka na yi me za ka yi ba. Ina nufin ina za ka je?
Har yanzu ban tabbatar da inda na nufa ba.
Shin laifi ne idan ka sanar da ni inda ka nufa?
Ko ɗaya.
To menene fa'idar ɓoyewa?
Me yasa za ki zargin na ɓoye miki wani abu?
Saboda idanuwanka sun nuna min haka.
Menene fa'idar bayyanawar bayan ke ma kin ɓoye min abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce kin bayyana min?
Albishirinka.
Ki faɗi koma menene, ba sai kin min albishiri ba.
Baka buƙatar tafiya a daidai wannan lokacin.
Ko me dalili?
Masu farautarka sun san kana gidan nan, kuma bai zama lallai ka iya kuɓuce musu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke Duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf, tana marhaba da zuwan.